'Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, wa sallallahu wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu ta Tazkiya TV mai albarka. Barkanmu da wannan wata na Ramadana mai albarka, tare da fatan Allah Ubangiji ya sa muna cikin waɗanda suke samun alkhairai da albarka a cikin wannan wata mai albarka. Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu, ya sa muna cikin waɗanda Allah yake ‘yantawa a wannan wata mai albarka. A ci gaba da kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka na manyan malamanmu daban-daban. A yau za mu ci gaba da kawo muku karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda shine na rana na shida, daga bakin babban shehin malaminmu, wato a Sheikh Dr. Nasidi Abubakar Goron Dutse, tare da fatan Allah Ubangiji ya sa mu amfana da abin da malam ya karantar da mu. Allah Ubangiji ya sa mu aiki da duk abin da malam ya karantar da mu na daga cikin Alƙur'ani mai girma. Amin. A yi sauraro lafiya.
أجمع البحرين أو أمضي حقبا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد سيد الخلق أجمعين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وحسبنا الله ونعم الوكيل. Abinda dama inda muka kwana, mun kwana cewa ayar da za a tashi ita ce aya ta farko wadda za ta fara magana kissa kan Annabi Musa alaihi salatu wassalamu da kuma Khidir radiyallahu anhu. Wannan aya ita ce ta farko wadda take fara bayani akan kissar, ta zo bayani akan kissar, wanda an sani wannan kissa lalle tana daga cikin manya-manyan kissoshi na Alƙur'ani wadda hatta Annabi alaihi salatu wassalam ya kula da su sosai, har bai so ta yanke ba daga yadda take, kamar yadda ya tabbata a hadisi da Annabi sallallahu alaihi cewa Allah ya ji kan dan uwa Annabi Musa, ya haƙura ya zo mana da labarai fiye da yadda aka yi, tunda da yayi da bai ta tambaya din ba, da an ci gaba da tafiya kuma ya ta karɓa ilimi. To da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wannan magana, da haka kissa ce wata da ainihin muhimmanci da izinoni da yawa da durusai da yawa a ciki wanda mumini zai ɗauka. Akwai sababin saukarta ko sababin faruwarta wannan kissa, kuma ya tabbata a cikin hadisi na Bukhari, wanda a hadisin Ubay, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yake bada labari, yace abin da ya jawo haɗuwar Khidir da Annabi Musa, wata rana ne Annabi Musa yana yin huɗuba a cikin Bani Isra'ila. Yana cikin huɗuba sai aka yi masa tambaya cewa ka san wani mutum da yake mafi sani a doron ƙasa yanzu? Ko kuma akwai wani mutum mafi sani a doron ƙasa? Sai ce a wa inda akwai shi ni ne. Manzo Allah sallama yake faɗa a cikin hadisin cewa sai Annabi Musa anan bai jingina sani zuwa ga Allah ba, cewa waye mafi sani a doron ƙasa, haka tambayar take. Sai ce ni. To sai Allah ya masa wahayi ya ce masa a'a, akwai bawa daga cikin bayina ko a alama minka, shi ya fi ka sani. To shine sai manzon Allah sallallahu sai Annabi Musa ya ce Allah ka shiryar da ni zuwa gare shi, wane ne shi, ina so in je wurinsa. Kuma Allah ya masa izini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da faɗa a cikin hadisin cewa sai Annabi Allah ya ce wa Annabi Musa, to ka ɗauki kifi ka sa shi a cikin sanho ku tafi, idan kuka je inda kuka rasa wannan kifin a nan bawan Allah yake. Annabi Musa ya ɗauki sanho da shi da yaransa Yusha'u suka tafi Ibn Nun. Dan da yawa zaka ga waɗansu ƙadiyoyi ba a cika sanin sunan waye ba, amma wannan a cikin wannan hadisi ingantacce Annabi ya faɗi sunan wannan kamar yadda na faɗa. Haka suka tafi Suka tafi, sun je gindin wata ainihin katuwan dutse, suka sun ɗan gaji, bari su huta. Suna ɗan kwanciya suna hutawa, sai kifi ya tashi ya tafiyarsa. Su kuma shi ya gani, amma dai kuma sai ya manta ma ƙaziyar. Bayan sun tashi sai suka ci gaba da tafiyarsu kawai. To nan dai magana ta tafi, kisa ta fara. Wannan shine farkon abin da ya jawo haɗuwar Khidir da Annabi Musa. Aya ta fara cewa wa qala Musa li fatahu, ka ambata ya annabin Allah ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Annabi Musa ya faɗa li fatahu ga yaransa. Fatan a kalmar Larabci ta fi zuwa a matsayin matashi, kamar yadda muka wuto a cikin kissa ta Ashabul Kahfi, innahum fityatun amanu bi rabbihim, kamar kuma yanda mutanen Annabi Ibrahim suke ce masa qalu sami'ina fatan yazkuruhum, a lokacin matashin ne yayi. To da haka an fi aiwatar da ita haka, amma ana aiwatar da ita ba lalle sai matashi ba, ana aiwatar da ita tsoho idan ya zama ba mutum ma. Dan kar a manta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yaqulanna ahadukum abdi aw amati, bal yaqulu fataya aw fatati. Haka hadisin yake. Idan mutum yana da bawa, kai ya ringa cewa haza abdi, a ya ce haza fataya, to ai bawan ko tsoho ne haka zai ce masa ko? Kuma ma mai mawaƙi ba yana cewa ta'allam ya fatan fal jahalu arun, kai matashi, kai kowa ma ai a nan kuma ta'allam ya fatan fal jahalu arun, ai kaga ai ba wai sai saurayi ba, wanda bai da ilimi kawai ya ilimi. Domin me? Domin jahilci aibi ne. Wala yarda bihi illa alhimaru. Kaji fa, ba mai yadda ya zama sa a jahili sai jaki. To ta'allam ya fatan, kaga a nan kowa ma mara ilimi ya ilimi. To zaka a nan fatan ba sai shi ba, haka shi Yunus Yushau a nan ba za mu iya sanin shekarunsa ba, shekarun na fatan ne ko kuwa ba shekaru ne na wannan ba, tunda khadimu ana ce masa fatan. An ce dai yana daga cikin jikokin Annabi Yusufa alaihi salatu wassalam. Wa iz qala Musa li fatahu la abrahu, Annabi Musa yake cewa la abrahu, ai fil kalami hazafun taqdiru la atruku sayra, ba zan taba barin tafiya ba, yake gaya wa yaransa. To ka shirya fa, tafiya ce wanda ba mu san iyakarta ba. La abrahu, ba zan bar tafiya ba hatta abluga majma'ul baharaini, har sai na je inda koguna biyu suka haɗu. Nan aka ce masa dama bawan Allah Annabi Khidir din za su haɗu da shi. To ce to kawai ka ɗauɗa mara, ba za mu bar tafiya ba sai mun je mahaɗar kogi guda biyu. Wasu daga cikin malamai suka ce shine kogin Farisa da kogin Rum. Wasu kamar yadda kogin Dujilata da Furata suke haɗuwa, shi ma kogin Farisa da Rum akwai inda suke haɗuwa su zama kogi guda ɗaya. Wataƙila waɗannan su ne, amma ba lahajata ila ta ayinihi, ba ci an ce ga wani wurin ba. Duk abin da bai zo da lafazi alƙur'ani ba kuma bai zo a ingantaccen hadisi ba, an faɗe shi sai a ƙyale shi mana, ko kuma a ta dai faɗa ko nan ko nan ko nan, kai dai ka tsaya kuma ko nan, ba za ka yanke da ko ina ba. Amma dai ya ce hatta abluga majma'al bahrain, har sai na je inda kogi biyu ya haɗu. Wasu ma suka ce a ai kogi biyu ba ma kogi na zahiri ba ne ba, ba kogi ne wannan wanda ake gani ba, koguna biyu, shi kogin ilimi, shi ma hadir kogin ilimi, kogi biyu su haɗu, za a haɗu kenan. Amma wannan magana ita ce tafi kowanne ƙasa. Ai to ai dalili saboda ai can falan ma balaga majma'a bainihima, wannan ai a nan balaga da Khidir da Yusha'u ne suka je majma'a bainihima, majma'a bainal bahrain din kenan. To haka ya ce la ablugu, la bazan bar, la abrahu, bazan bar tafiya ba hatta abluga, har sai na je majma'al bahraini inda koguna guda biyu suke haɗuwa, awam diya huquba, ko kuma in zarce har tsawon shekaru, domin hukumu tsawon shekaru barkatai kenan. Wasu suka ce a alhiqibu da lugal Qurayshawa shekara ɗaya. To dai kawai ba zan bar tafiya ba illa ma sha Allah, in ban haɗu da abin da nake nema ba. To wannan kaga tun daga nan muka fara karɓar darasi cewa mu san cewa neman ilimi Lalle ya wajabcewa jahili kuma har da malami. Annabi Musa ka ga masa ilimi, mai magana da Allah kai tsaye, annabin Banu Isra'ila gaba ɗayansu, ai malami ne, amma malami zai tafi wajen wani malamin. To ashe ka kawai ka ce saboda ka san fanni kaza, ka taɓa fanni kaza, kowannen fannin da ka sani ne kai ma akwai malamin ka a gaba, neman shi. Kaga amma mu ba haka muke ba, magana ta gaskiya. Da mutum ya fara zama irin tafsiri irin haka, ana ɗan zagaya shi haka, ai mana, to sai kaga kawai wai ka ɗau littafi a ce, ah, malam ne ya tafi can makaranta ya tafi, kamar ya zama abun kunya a wurin mu. Haka haka ne, shi sa mutum sai ya zaman sa yanda yake. Ai ko to inda baka ƙaru ba sai ka zauna inda kake ba. Da yawa shi yasa da abubuwan da ya ba sa faɗuwa da yawa, sai dai kaɗan, sai dan ɗan gutsura in faɗa, amma akwai abubuwa da yawa haka abubuwa yake. Saboda ko ka taso gidan ilimi, in baka yi baka je ka yi ilimi kawai, shine magana ta gaskiya. Ko gidanku gidan karatu ne, in kai baka yi karatun ba ko kuma ka yi kaɗan, ka je ka ƙara da yawa. Kar ka ce to ai wannan a gidansa ake zuwa ɗauka, shi kuma yanzu ya zo wani wuri, tafi wani wurin mana. Shi ma mai gidan ba wani wurin ya je ya ɗauko ba. Saboda haka gaskiyar magana, tunda har annabin Allah ya tafi neman ilimi, kuma ba Allah ne ya waje har da shi ba, da kansa shi ya nemi cewa a gaya masa inda wanda ke zai tafi neman ilimi. Kaji ɗaya, izina ta ɗaya. Izina ta biyu, duk mai neman ilimi ya shirya wahala. Ko a birnin Masharik kai kuma kana magarib ne, tafi kawai. Haka ya ce, la abrahu hatta abluga majma'al bahrain aw amdiya huquba. To kaga wannan yayi shiri kawai sai ya haɗu da malam. To da haka kuma sannan lallai ya kamata ya zama cewa mutum ya isti'idadi wajen neman karatu, kaɗan yi tanadi. Shi ma nan Annabi Musa ya yi tanadin abinci kafin ya tafi. Za ka ji inda ya ce ma ina abincin da muka tanada. Sannan kuma lallai duk wanda yake, duk yanda ka kai da sani, ko kayi haka kayi haka a garinka ko a unguwarka baka ga waye da kai ba, to yi haƙuri, ce ne Allah ne masani, kuma ka san akwai wani masanin gabanka baka san shi ba ne. Wannan shine ya faru a nan. Annabi Musa a gaskiyar magana a wannan lokaci shine mai shari'a. Waye zai zaci Annabi Musa akwai mafi shi? Ya faɗi iya tukadinsa, abin da ya sani kenan. Amma an gaya masa a akwai abin da yake gaba da haka, kuma ya samu din. To da haka ya kamata dai mu ɗauki waɗannan darussan gaba ɗaya. Wannan darasin da nake faɗa ba wai ana gaya wa mutane wani lokaci ko sai ana karatu sai a ga wai ana gaya wa wasu, wallahi muna gaya wa kanmu ne gaba ɗaya. Akwai wani lokacin da idan ka faɗi abu ko kai sai kaga kuma ka saba wannan abun. To amma yin hakan kuma sai ya zama yana tunatar da kai, kai ma kar ka saba din. To
فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا.
To tafiya ta fara. Annabi Musa da Fatahu sun tafi. Falamma balaga majma'a bainihima, yayin da Annabi Musa da shi Fatahu wannan yaron nasa suka isa majma'a bainihima, mahaɗar kogin guda biyu sun je da suka je nasiyahu tahuma, a wannan wurin suka ɗan huta, kuma sai suka bar kifin nasu. Wannan suna da kifi da suka tafi da shi, shine tsarabarsu, shine suka bai a matsayin abincinsu. Sai suka bar wannan kifin. Yusha ya manta, shi ma Annabi Musa shi kuma ya manta bai tuna masa ba, shi yasa aka jingina mantuwar aka ce nasiya. Ai yana hannun yaron kifin, ai ba shi ya manta ba kenan. To shi kuma shi ya manta, shi kuma Annabi Yunus, Annabi Musa ya manta ya ce ina kifin mu, ka dai taho da shi ko in za a tashi daga wuri za a dan dudduba a gaba ba komai ba. To kaga a nan lesson din da za mu ɗauka shine cewa ya kamata duk a inda ka jingina wani abu a wajen na ƙasa da kai, kakkazaci wai shi kenan ka ya ga an gama kiyaye wannan abun. A ringa ɗan bibiya, yaya abun nan yana nan. Kaga da an yi haka shi in ya manta to ai da shi ɗayan bai manta ba ko. Na siya hutahuma, sai suka manta wannan kifin. Fatta khazal, shi hutu, shi kifi kuwa da aka manta shi ko aka manta ai magana da shi, dan ba manta shi ba aka yi ba, za ku ji a gaba, ba manta shi aka yi ba.
Fattakhara sabilahu, sai kifi ya ɗauki soyayye, dan kifin ma ai a matacce ne, an ce soyayye ne ma, inda ai abinci ne za a ci ɗanye ne, to ai kaga an soya shi kenan. Da haka sai kifi ittakhara sabilahu, sai ya ɗau hanyarsa kawai zirr fil bahari, har zuwa cikin kogo, saraban yana mai keta ruwan yana tafiya. Abin da ya faru kenan, da suka je gindin fada dutse suka huta, to suna kwance sai shi Yusha'u sai ya ga kifin ya fito daga cikin sanho, ya yi rai, ya rayu, tsal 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 ya fada, dama suna gefen ruwa, ya fada wannan ruwan, kuma ya ga da ya fada kir ya tafi inda ya tsaga ya tafi, shi kifin wurin ya ki haɗewa, kamar ya zama a sandare. Duk ya ga wannan. To sai yake cewa amma Annabi Musa aka ce shi yana bacci, shi bai gani ba. Da aka tashi za a tafi, maimakon ya gaya Annabi Musa kaji kaji abin da muka ya faru, to sai na siya shi ya manta ya gaya wa Annabi Musa. Shi zan ce ba kifin aka manta ba, ya gaya wa Annabi Musa, shi kuma Annabi Musa ya manta ya ce ina kifin. Duk gaba ɗaya sai aka jingina mantuwar gare su. To abin da ya faru a wannan kenan, na siya hutahuma, shi ko da suka manta kifin, wato suka ɗaya manta ya faɗa, ɗaya manta ya tuna, kifi shi ko ya tafiya sai ya shiga cikin ruwa yana iwansa. To
فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا.
Falamma jawaza, yayin da Annabi Musa da shi da Yusha'u yaransa suka wuce zalikal makan da sairi, sun wuce wannan wurin, ashe kuma shi wanda suke nema ba yana wannan wurin inda kifin ya tafi ba. Nan inda suka tashi da kifin nan ya gudu, alama ce da ake nuna wa Annabi Musa nan bawan Allah yake. Saboda haka shi Yunus da Yusha'u da bai gaya wa Annabi Musa ba, shi yasa Annabi Musa bai tsaya a wurin ba, yace mu ci gaba da tafiya. To da suka wuce wannan wuri sai shikenan, qala lifatahu, sai Annabi Musa ya ce wa shi Yusha'u din, atina gada'ana, kai ina abincin mu, laqad laqina min safarina hadha nasaba, ai laqad zuqna min safarina hadha nasaba, kai mun dandani wahala a wannan tafiyar. An ce da suka wuce wurin suka yi gaba, sai Allah ya dora musu wata wahala irin wadda bata yi ta baya ba dan su dawo. Sai sa suka gaji, da sun yi tafiya mai nisa ai, to sai aka gajiyar da su. Shine Annabi Musa yake faɗar gajiyar da ya ce kai mun sha wahala wannan tafiyar, ga ita ɗayan tafiya amma ta yi nauyi da yawa, kawo abincin mu. Shi ma abincin na safe, kaga da safe ne kenan, domin algada'u abincin da ake ci da rana, ɗan farko farkon rana. Zaka ya ce nemo mana abincin mu mu ci. To kaga a nan ma a wannan ayar zaka riƙi wani abu. Duk yanda kake da Allah, ko ya kake da shi kuwa, to ka haƙura shi ya tsara maka yanda yake so haka zai maka a mu'amala shi Allah. Kuma yanda yayi din ka ce ka yarda da haka din, ka tafi a haka. In ba haka ba, yanzu Annabi Musa ba magana yake da Allah ba kai tsaye, to yana zuwa wurin ba sai Allah ya ce tsaya da daidan ba ne? Ko ba wani abu ne mai wani abu, ai ba wani abu ne mai wahala ba, amma aka bar shi ya tafi ya sha wahala saboda wani tsari kawai da haka Allah ya tsara masa, ya tafi kuma sannan ya je ya dawo. Saboda haka da aka yi haka sai ya ce to ina abincinmu? To me ya faru?
قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا.
Ƙala, sai Yushau ya ce dan abinci na hannunsa, a ra'aita, kai ka san to kifin nan shine abinci, dan can nasitul huti ba nasitul da'ama ya ce ba ko gada, amma nan kuma atina ba hutana ba gada'ana, kifin shine abincin kenan. To ina abincin mu? Sai ce a ra'aita. Ita ara'aita kalma ce wadda ake aje ta dan ban mamaki, Laraba suna amfani ta wajen ban mamaki.
Yace abin mamaki ya annabin Allah, ba ni kamar ba ni labari, ma'ana ba ni labarin, ba labari ake so a bayar ba, shi mai wanda ya faɗe ta kuma shi zai ba da labarin dama ka'ida. Yace ai baka kamar ya ce ai baka sani ba ya annabin Allah. Idh awayna ila sakhrati, yayin da muka taro kanmu ɗin nan muka zauna gindin wannan fan dutse, ila sakhrati, kaga sakhratin shi annabi Musa ya san dutsen kenan, shi sa aka yi masa ahadiyya da ita. Wannan dutsen da muka zauna, to fa inni nasitul hut, a nan na manta wannan kifin. To mantawa ye? A'a, ya manta in gaya maka abin da ya faru ga kifin. Shi ne magana, ba wai ya manta kifi yana can. To kifi yana yake cikin sanho kuma ya ɗau sanhonsa ya tafi da shi. A kaga ba za a manta da shi ba, da an manta sai a manta har sanhon. A ya manta labarin kifin. To a can aka ce nasiyahu tahuma, nan kuma inni nasitul hut, aka jingina mantuwa kawai ga shi Yusha'u din. A can kuma aka ce suka manta, to nan zaka hada magana tafsirin da ne da na baya kenan, cewa mai mantuwa dai ya ba da labari shi Yusha'u, wanda kuma ya manta ya tuna cewa an taho da kifi, wannan kenan Annabi Musa. To a can shi yasa aka jingina su gaba ɗaya. Nan kuwa shi ya san shi ne da alhakin abin, shi ne mai mukullin kifi ko mai akwatin kifi. To waye za a dangana idan aka rasa kifi? Ba shi ba. Shi yasa sai ya dangana abin gare shi shi kadai, ce ni da wallahi na manta in baka labarin kifi ɗin nan, wa ma an sanihi illa shaytanu, kuma ba abin da ya mantar da ni a ce in gaya maka sai shaydan. An azkura, an sani an azkurahu, shi shaydan da shi ya mantar da ni akan in gaya maka cewa kai annabin Allah, ai kifi fa ya tashi yayi tafiyarsa. Me yasa ya dangana mantuwa da shaydan? Eh, saboda ya san muhimmanci. Shi annabi Musa ya gaya masa cewa lallai lokacin da kifin ya ɓata, nan ne abin da inda za mu tsaya, nan ne inda muke nema. To shi tunda ya san wannan ba sai ya gaya wa annabin Allah ba, ai kaga da ba za a sha wahalar tafiya ba. To shi yasa sai ya ce kawai shedan ne, ba wanda ya mantar da ni sai shedan, shi ya hana in tuna bare in gaya maka. Kuma abin mamakin da ya faru ma, ai ya kamata ya sa ya hana shi ya manta. Kifi ya mutu a cikin sanho, ya tashi kaga ya tafiyarsa, ya shiga kogi, ya wata irin tafiya, ai wannan bai kamata a ce an manta ba. Shi yasa ce kawai shedan ne ya sa na manta, in ba dan haka ba abin da zai sa in manta ya faru, ba zan manta ba ya faru. Illa iyaka da ke shewa ai irin nan irin wannan mu'jiza ta annabawa yana tare da annabi Musa, ai ya sha ganin ta, ba wata abu za ta zama wata can abin da za ta gigita shi ba, dan ya ga mafiyanta da yawa. Annabi Musa ne fa. Wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba. To kaga can saraba, nan kuma ajaba, ma'ana yana bawa annabi Musa labari, ai kifin nan da ya tashi ya shiga yake a wuta sai ya hau ta farkin shiga ruwa, abun mamaki. To kaga a nan yana nan yake faɗar abun mamaki. Tafiyarsa tana mai abun mamaki. An ce tunda abun mamaki mai ne kifi a sanho kuma ya rayu a mace, ya rayu kuma ya jefa kansa a cikin kogi, ai kaga abun mamaki ne wannan. To kaga a nan, to me annabi Musa ya ce masa?
قال ذلك ما كنا نبغي فارتدا على آثارهما قصصا.
Annabi Musa ya karɓi uzurinsa, duk da anna mutum ne mai fushi, amma bai ce to me yasa baka ga ba duk, a'a, ya yadda an-nisyan uzurun shar'i, ai mai shari'a ne, ya yadda ko a shari'a su mantuwa uzuri ce. Da ya yi masa uzurin cewa mantawa ne, shikenan kawai sai ya ce masa zalika, ai kai wannan abin da ka manta makunna na bugi shine abin da muke nema. Nabgi ba ya ara a kowace ƙira'a ko malam Bashir, ba ya ara a kowace ƙira'a ko akwai inda suke? Ma'anar ta daina bugi din ne shine, amma nabgi an ɗauke wannan ya ara a yawancin ƙira'u in an ce ma da wata me ya arar. Yawwa, ga man Sadi ya ce babu, amma mal Sadi kai fa warshi ka sani, a warshi mun san ba mu da ita, amma ban san sauran ƙira'o'in ba. Haka an ce shi kansa ɗauke wannan yar yana daga alama gaggawa, domin da an sa ya sai an yi ishba'i na bugi, sai an yi ishba'i akan yar, To saboda sauri Annabi Musa yake shi ma ai an samu abin da ake so, ba sai saurin komawa ba. Ma kunna na bug. Allah ta'ala. Ba haka kuke waƙafin, haka ake waƙafin kuma? Zalika ma kunna na bug. Dan saboda tsabar a ɗauke a ce an toge ta. Ai wannan shine alaman mu wanda muke nema. Fartadda da Annabi Musa da yaransa sai suka koma baya ala asarihima, suka koma baya suna bin sawunsu ƙasasan ta inda suka wuce suna bibiyarsa, su bi ta nan, su bi nan, su bi ina ne, ina ne daidai wurin, kar su wuce daidai wurin kuma su zo su sake wucewa. To me ya faru?
فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما.
Allahu akbar. An haɗu. Fawajada abdan, kaji irin takure magana irin ta Alƙur'ani. Sai suka dawo da baya, sai suka zo daidai wurin, suna zuwa daidai wurin sai gashi annabin Khadir ko Khadir din, Khidir din, sai gashi ga Annabi Musa. Fawajada abdan min ibadina, wannan tanwini na girma ne, suka samu wani bawa babba daga cikin bayinmu. Atainahu rahmatan, mun bashi rahama min indina, daga wurinmu. To rahama ita ce ta sa wannan wasu malaman suke cewa annabi ne, saboda me? Rahama da yawa tana zuwa ne in aka yi magana dangane da annabawa, su an ba su rahama, ma'ana annabta kenan. Ko annabi alaihi salatu wassalam da ake jayayya da suke cewa me yasa zai zama annabi a tsakaninmu, mai Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmat rabbik. Anan kaga ai annabta ake nufi, su suke raba annabta ne, ba mu muke raba ta ba. Da haka kaga rahama anan annabta kenan. Shi sa sai su suka ce a ai annabi ne tunda rahama ne. Masu jayayya da wannan kuma suka ce a kasancewar an ce rahama ai a wurare da yawa bata zo a annabta ba, rahama ta Allah tana nan da yawa, da haka ba za a ce dan an bashi rahama ainihin annabta ba ce. To masu cewa dai annabi ne suka ce a to mu je gaba mana, ba an ce wa allamnahu min ladunna ilma ba, mun sanar da shi ilimi kai tsaye min ladunna, ba wasiɗa kenan. Ce a to ai ilimi ladunni ma'ana wanda ake sanin sa ba tare da wasiɗa ba, ai Allah na yin wannan mu'amalar ko ba da annabi ba, ya sanar da shi wani abu ba sai da wannan ba. Mahaifiyar Annabi Musa ba an sanar da ita abu ta yi ta yi ba, ta yi ta yi ana direction ɗinta, kuma waye gaya mata? Saboda haka wannan shine, da haka shi ma wannan ba zai sa a ce annabi bane ba. Aka ce to amma in ba annabi bane ba, me yasa annabin Allah mai shari'a ya ce ko in bi ka ka sanar da ni abin da ka sani? Yaya wanda ba annabi ba zai yi ba, kuma wanda ba ya annabi zai bi wanda ba annabi ba? Ce to ai kaga wannan ya nuna cewa lallai annabi ne. Aka ce a'a, ai abinda Annabi Musa yake kansa ilimi na shari'a ne, in wani abu ne daban ai ba wani abu bane annabin ya je ya karɓo wannan. Annabi ne a cikin abin da ya zo da shi, to ba za a samu wani a gabansa ba mai shari'a. To amma ita wannan ai ba shari'a irin ta Annabi Musa ya tafi je karɓo ba. To da haka kaga wani abu ne daban daga wajen wani bawa na Allah, haka wannan shi ma ba za a ce annabi bane ba. To aka ce to wa ma fa'altu an amri fa, da Khidir ya abin da ya sai ce kakkaci duk abin da nayi fa, da ni nayi ma fa'altu an amri, kaga fa'altu an wahayin kenan. Aka ce a'a, ai wannan ma fa'altu an amri ban yi wannan da kashin kaina ba, i dai mu koma baya din dai an kimsa masa yayi hakan, irin yanda dai aka kimsa mahaifiyar Annabi Musa kuma ta yi hakan ita ma. Haka wannan shine. Amma dai magana da yankakkiya wadda ake kai, wadda ita ce mafi rinjaye, shine Khidir ba annabi bane, bawa ne daga cikin manyan bayin Allah. Eh, haka shi yasa da maganarsa ta zo a nan bata ƙara zuwa a ko'ina ba Alƙur'ani. Sauran annabawa ka za ga an tattama maganganunsu a ko'ina, nan da zo nan zo nan su zo. To
قال له
wa allamnahu min laduna ilma, mun sanar da annabi, mun sanar da shi Khidir ilman, ilimi wani iri, tunda tanwinin nan An nakara shi ne saboda ka san ilimi ba irin ba lalle ilimin da aka sani ba, wani irin ilimi min laduna daga wurinmu kuma. Saboda haka a nan ne aka san cewa ilimi na Allah da yake sanar da bayi kala biyu ne. Akwai ilimi wanda bawa zai wahala ya wahala sannan ya samu muku tasbi kenan. Akwai kuma ilimi laduni, shi wannan sai Allah in ya ga dama yake keɓanta wasu ya ba su. Shi yasa an samu daga tabi'ai, daga wasu wanda in lamari ya rikice musu sukan tsaya su ta zikiri su ce Allahumma ya mu'allima Ibrahim allimna, kuma su samu warwarewar mas'alar. Allah ya kimsa musu warwarewar mas'alar. To amma dai wannan ba za mutum a ce yayi da'awarsa ba kai tsaye haka, sai wanda Allah ya ba, wanda kuma shi ya san Allah ya ba shi. Wani lokaci kuma a cikin ilimin da kake da shi wanda kai na zahirin, a nan ake ƙara buɗa maka, haska maka kuma abin da kuma wannan shi kai ka san ba karantawa kai ba, haske ne daga Allah ya saukan maka da shi. To wannan cewa ilimi ladunni da Allah ce allamnahu min laduna ilma, ita ce abin da shi Khidir yake banta da shi, wanda Annabi Musa kuma bai keɓanta da wannan ba. Shi ana karantar da shi da wahayi ne karatu, shi ko wannan wani karatu ne daban aka sanar da shi, ba irin na Annabi Musa ba. To
قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟
Qala lahu Musa, Annabi Musa sai ya ce wa Khidir, tunda an haɗu kamar an tambayi cewa to ga kogin ilimi na zahiri, ga kogin ilimi laduni, me ya faru, me ya fara faruwa? Shine abin da aka faɗa yanzu. Annabi Musa sai ya ce hal attabi'uka, yanzu ko in bi ka ba na bi ka ba, in na bi ka ba wani abu nake nema, ko kuɗi ko ɗaukaka ko wani abu ba, ala an tu'allimuni, akan ka sanar da ni, kuma abin da nake so ka sanar da ni na san an sanar da kai, mimma ullimta, aka zo bila ilmi majhul, abin da aka sanar da kai shi nake so ka sanar da ni na shiriya, ko kuma wanda zan ƙara shiriya da shi. Wannan shine abin da Annabi Musa ya nema. Kaga a nan ma darasin da za mu kalla ɗan uwa, cewa ba lalle dan kana da kai kana mafifici za ka ƙi bin wani wanda bai kai ka ba. Dan taba'an tabbas Khidir bai kai Annabi Musa ba, ko da annabin ne Khidir din kuwa, dan shi Annabi Musa yana cikin ulul azmi minar rusul. To amma ya ka dubi ka ji irin yanda yake fara magana, halatta bi'uka da tayye magana, ba ca zan bi ka ba ko an aiko ni in bi ka mu tafi ka sanar da ni, a'a halatta bi'uka bana dan bi ka ba, in na bi ka ka sanar da ni abin da Allah ya sa ka sani. Ka ji ɗaya? To dubi kalma kuma halatta bi'uka, ba mu tafi ba, in zama tabi'i kai ne matabu'i, ni ne mai bi kai ne a gaba kai zan bi. Kuma ka duba sigar tambaya, bayan ta yin sigar tambaya i ko a'a, wannan abin da yake nema kenan, kakka bi ni, amsar tambaya ce wannan, ko kuma bi ni amsar kenan, kamar ya bashi zaɓi, faɗi yadda kake so. Annabin Allah Annabi Musa ne fa kenan. Da haka kaga duk yanda kake da girma da yanda kake da ɗaukaka, in ka je gaban malami ka zama ba haka kake ba, kawai ka bi shine daidai. To kaji kakkar wani abu ya ɗauke ka daban ɗin, ko kafi malamin dangane, to shi kuma Allah ya bashi ilimin da ya fi ka, sauke wannan danganan a ranar biyu ilimin haka ake so. Ko kuma ka fi shi kuɗi, a'a rabu da shi, ko shekarun ku ɗaya, duk wannan i haƙuri, ku dawo wani wurin ma sai ku yi yanda duk za ku yi, amma ɓangaren ilimi bi, inda dai Annabi Musa ya haka. To
قال إنك لن تستطيع معي صبرا.
To kamar an ce kuma to da Annabi Musa ya faɗi wannan, malam yana ji, malam Khidru shi me ya ce? To ga maganarsa. Ƙala, sai Khidir ya ce wa Musa, innaka ayya Musa lan tastati ama iya sabara, ai ba za ka iya haƙure mini ba, iri haƙure tafiya tare da ni ba, tafiya kake so tare da ni, to.
Gaskiya ba za ka iya tafiya tare da ni ba. La tudiku an tasbira ala ma tarahu min ilmi. Ilimi na ba za ka iya haƙuri kai shiru a kansa ba, saboda kai na san iliminka kuma ya saba da nawa, kuma zan zo ma da saɓanin, to na san ba za ka iya shiru ba. Kai tsaye ya ce lan tastadi a kaga ba wai caye za ka iya haƙuri, a'a, kawai ba za ka iya ba, saboda ya san Annabi Musa da gira akan shari'ar Allah, kuma ya san za a keta ta. Ai ka gani, kaga kai tsaye zai ce ba za ka iya ba. To kawai sai daga nan me zai faru? Sai haɗu bashi sharuɗa na suhuba. Ko da ke kafin mu zo wannan, sai da ya ƙara bayani a aya gaba mala.
وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا.
Sai ya bashi uzuri, sai ce amma da na ce ba za ka iya haƙuri ba, ka yi haƙuri, ba na faɗa ba ne saboda wai kai dan baka da haƙuri. A'a, dalili ta yaya za ka yi haƙuri bi ma lam tuhidi bihi khubra, akan abin da kai baka kewaye da saninsa ba. Kai na san abin da ka kewaye da saninsa, ni abin da zai zo ma da shi baka kewaye da saninsa ba, baka san shi ba, to ya za ka haƙura? Dalili kenan da na ce maka lan tastadi a mai sabara. Kaga a nan yana ba Annabi Musa uzuri. Ba na ce ba za ka iya haƙuri ba dan kai ba mai haƙuri ba ne, a'a, abin da zan zo da shi ne na san ba za ka iya haƙuri a kansa ba, ba za ka iya ba. To kaga a cikin wannan magana ta Khidir abu ya bayyana a fili, adabul hiwari, adabul hiwari ake magana. Ya ba Annabi Musa uzuri. Idan za mu tafi sai dai idan za ka haƙura, amma gaskiya na san ba za ka iya haƙuri ba. Kaga ya fara jingina masa uzuri. To ana son idan za ka yi muhawara da abokin muhawara da tattaunawa, ka aje uzuri, kwandon uzuri a tare a nan. Wata rana kai ne za ka ɗau abin da yake cikin kwandon, wata ran kuma shi zai sa hannu ya ɗauka. To gaskiya kun ga ba yanda muke muhawara a yanzu ta ilimi a duniya ba, ko an ce a Najeriya ba, wanda na sani. Kwata-kwata za ka ga tattaunawa ilimi kamar ana yi ne ma ba don a gamsar da juna ba, ana yi ne kawai don cin fuska. Ka ga hiwari ya kama da kafirtawa, hiwari ya kama da shegentawa, har da shegentawa, hiwari ya kama har da zagi. Kaga wannan ɓangare ya dakatar da bincike akan abin da zai ƙari al'umma musulmi na addini, na fiqihu, na hadisi, na kaza, ya koma binciken aibin ɗaya ɓangaren. Shi ma kuma ɗaya ɓangaren ya aje duk wannan abin da zai ƙarar da mutane zuwa ga Allah, ya ajiye shi, bincike yake ina zan samo malaminsu in kamo shi a wani littafinsa da ya ce kaza, ya zo a gwara a faɗa malaminku ai a wuri kaza, eh kuma malaminku a wuri kaza ka. To duk ku sa wa al'umma su sa ido suna kallon ku kawai wannan abin kuke da wannan za ku shirya da al'umma. Dan Allah da ba su yi wannan ba, da hana idan su bacci da suke dan neman ƙure, a ce wannan hana idan baccin da binciken yi suke akan ƙara fahimtar addinin Allah da fahimtar da shi akan abin da ba su sani ba, su ma su ƙara sani, bai fi ba? To abin takaici wanda ya fi wannan illa wanda za a yi kuka, malamai masu ɗan dama-dama ɗin sosai duk suna da shekaru, tafiya suke ta yi, irin waɗannan su suke zama wai halifofin waɗannan waɗancan. To duk za a zama an tafi, masu ɗora mutane akan gaskiya da lamarin Allah sun tafi, sai irin waɗannan su ne malamai, su kuma kun ga inda za su ɗora mutane kenan akai. Jahili da shi bai san addini ba, so yake ka sanar da shi addini, amma sai ka tsaya kana kaza kaza. Idan wa'azi ne za a yi wa juna, ba hana ba, kuma a yi shi da ya kamata. Yanzu idan ka ɗauko aya alƙur'ani ka zo kana karantawa kana fassarawa, ka fassara ta ba da sai ka jefa wata sifa ta wani wanda an san da wa kake ba. Shi ƙur'ani ya san da wanda yake, shi kuma in yi gano kansa ya san da shi ake. In na shiga ne ya zo ya shiga, in na fita ne sai ya fita, sai ya gane, sai ka ganar da shi. Ko dama ba so kake ni a gyarin ba, shi sa kake haka. Saboda duk inda ka tsaya a wani wuri ka ce nan da suwana ake.
Kaza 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 kaza. To su wannan nan in suka ji su sai su ce ba karatu kake ba, kawai zagin su kake. Kai kuma a ganin ka karatun kake, abin da ya kamata a'a wannan aiki ne wanda Allah baya son sa, abu kaza abu kaza abu kaza abu kaza, a daina yin haka, ba zai kaza ba, ga abin da yafi kaza, kai tai har shi wanda yake sauraron ka, wanda yake irin aiki, ya gane maganar aikin kake ba maganar sa kake ba, sai ya ɗauka ba so kake a shirye ba ne. To Allah ya kiyashe mu. To mu je malam.
قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا.
Qala, to annabi sai na Khadir me ya faɗa wa Annabi Musa? Ya ce ba za ka iya haƙuri ba. Ta yaya za ka yi haƙuri da abin da na san cewa wannan kai ba layinka ba ne ba? To ga amsa shi kuma Annabi Musa. Ƙala, Annabi Musa ya ce wa Khidir shi kuma satajiduni, da sannu insha Allah za ka same ni sabiran ma'aka, ina mai haƙuri, ina mai ɗaukar dukkanin ƙa'idojinka wanda za ka gaya mu zan ɗauka. Abu haka ya itikadi da gaske yake yadda ya faɗa ɗin, yana nufin zai haƙurin, itikadinsa kenan wannan, sai dai bai san ba zai iya haƙurin ba kuma. Yace wala asi laka amra, da sannu zaka same ni ba zan saba maka wani lamari ba ko guda ɗaya a yanda nake zato. Amma kaga sai ya ce satajiduni insha Allah, sai ya sa mashi'a. Wataƙila shi ma tun a nan ya san wani abu na iya bayyana wanda ba zai iya haƙurin ba, sai ya kanga mashi'a yanda ko da bai haƙurin ba ba kuskure ba ne. Ai ya ce insha Allah, to Allah ne bai yadda ba, kuma hakan ne din. To ake cewa to yanzu shi gashi ya ce insha Allah satajiduni, gashi kuma ba a same shi ya haƙuran ba. Amma mun ji annabi Isma'ila ya ce satajiduni insha Allah sabiran, a minas sabirina, ka same ni daga cikin Allah zaka same ni ya uba ya mahaifina Annabi Ibrahim da za a yanka shi. Yace ka aikata abin da Ubangijinka ya faɗa ya annabi ya babana, zaka same ni ina cikin masu haƙuri da abin da Allah ya ɗora musu, na karɓa. To shi ya haƙuran kuma har aka zo yankawan bai ce tak ba, ga wuƙa za ta hau kan maƙogaransa, ba wayyo Allah, ba baba, to babu. Yanda ya faɗa haka ya zauna a kai kai, kuma Allah yana kallon su, yana kallon uban, yana kallon ɗan. Ga wuƙar kafin a ɗora, yace Annabi Ibrahim dakata, wa fadainahu bi zibihin azim. Yankan sai an yi shi amma ba shi za a yanka ba. Muka fanshe shi da wani abin yanka babba, shine ragon gidan aljanna. Aka zo aka ce kai kuma tashi. To kaga shi ya cika annabi Isma'ila. To shi ko Annabi Musa ya ce insha Allahu, amma bai cika ba. Me yasa? Ya kace to ai saboda shi Annabi Musa da ya ce zaka same ni, shi tarayya ce tsakanin malami da mai neman karatu, ba irin waccan tarayya ba ce, ba wai waccan karɓar kaddara ce. To shi annabin Musa annabi wata kaddara ce bai karɓa ba? Ai kaga mu'amalar ba iri ɗaya bace, ɗaya kenan. Sannan na biyu, a wajen sigar insha Allahu, anan wasu suka ce anan aka samu ɗan saɓani. Shi Annabi Musa caye satajiduni insha Allahu sabiran, zaka same ni ni ina mai haƙuri, ya dangana haƙurin a karin kansa. Shi ku annabi Ismail caye satajiduni insha Allahu minas sabirina, ya jingina kansa daga masu haƙuri, sai Allah ya sa shi cikin masu haƙurin. Shi ko wannan a kansa ya jingina haƙurin, sai ba a bashi haƙurin ba. Amma dai duk da haka magana Annabi Musa ya ce satajiduni insha Allahu sabiran ya fi sa asbiru kawai ko. To
قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا.
To kaga dai ai anan ko a cikin wannan shi kuma akwai abin ɗauka na darasi, cewa in za ku fara abu ko mu'amala ce ko ta ilimi ko wacce ce, to ku tsaya ku ji sharaɗi, ku yi sharaɗi, ka san sharaɗin malamin, shi ma almajirin yana da ɗan wani abu ya faɗa. Dan akwai malamai masu zafi, idan ka zo yau gobe baka zo ba, jibin ka zo sai ya canja fuska. Amma tun farko in ka ce akarbakallahu Rana ɗai ɗai zan dinga tsallake saboda ina da kaza, ina da kaza, ka gaya masa. Shi kuma in yana da wani abu, kakkai ta zuwa, kai ta zuwa, baka same shi ba, ko ba haka rai bai daɗi bai ce, shi kuma ya ce ina da abubuwa lokaci kaza lokaci kaza, in ka zo baka same ni ba to kaza, ka zo dawo lokaci kaza. To ana son mu'amala a sa sharaɗi. Yanzu nan Annabi Musa da shi ai an sa sharaɗi ko shi ya ce to in ne abu kakkai magana, kai haƙuri, duk abin da gani ka haƙuri, ce ni kuma za ka same ni mai haƙurin. Kaga duk sun karɓi sharuɗa na juna kenan. To kuma sannan lalle a nan za a gane cewa al'alimu ma'amuru, amirun kai, wal muta'allimu ma'amuru. Duk wanda zai karɓi ilimi ya yadda shi kawai za a bashi ka'ida ya karɓa. Shi mai ba da ilimin kuma shi ne mai ba da ka'idar. Dan a nan wane ne ya ba da ka'ida? Khidir shi ne malam, shi kuma nan Musa shi ya karɓa. To da haka ya kamata a ce ka sallama wa abin da malamin ka ya faɗa, sai dai idan ya fi ƙarfinka kuma. Dan ya ringa cewa kuma kai ta kawo kaza, kai ta kawo kaza. Kaga wannan ai sai ka ce malam ai afuwa ba ni da shi ko ba zan iya ba ko? To
فانطلق.
Ƙala, mun faɗa ne? Ƙala sai ya ba da sharaɗi na ɗaya, ya ce to fa inittaba'atani, lalle idan ka bi ni a cikin abotaka da zami da kai, bai ce ittabi'ini ba, shi ma Khidir ɗin malam ɗin a nan ya sassauta, ya ce fa inittaba'atani, sai ya bashi zaɓi, in kana so ka bi ni to bin har in ya yiwu daga wurinka ka gama yankewa, to fala tas'alanni ko fala tas'alni an shay'in, kada ka sake ka tambaye ni wani abu hatta uhdisa laka minhu zikira, har sai na baka labarinsa da kaina. Da abin da ka gani ko baka gane shi ba, to kakkai zaran magana tukunna, tsaya in gaya maka abin ya yake. Kaga wannan su ne sharuɗan na musahaba da Annabi Musa, Khidir ya sa Annabi Musa. To kuma a nan za mu gane cewa akwai mas'aloli, ko da an ce tambaya mabuɗin ilimi, to akwai mas'aloli ko akwai wurare ko akwai yanayi da ba a yin saurin fitar da tambaya ga malam. Ko? Ai kaga a nan ya ce kaka tambaye. To akwai wani su wuraren da watakila shi malam ɗin yana cikin kammala bayanai da abin da zai haɗu sannan ya baka amsa, kai kuma kai zaran tambaya, kuma a sannan za ka baka amsa gutsure za a baka, dan abin bai cika ba, kai kuma baka san bai cikan ba. Ko ba haka tana faruwa ba da yawa? To haka, to haka kakkai saurin tambaya in ba mahallinta ne ya zo daidai ba. Malam ya gama ya yi komai, koma da kansa ya ce to akwai mai tambaya, to shikenan wannan sai a tambaya. Wannan ma mun fahimce shi ana. To mu je malam. Fantalaka.
فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها. قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا.
Fantalaka lamirin me wannan? Tasniya. To ina Yushau? Eh? Shi ne wanda aka tambaya da? Eh, shi ne. An dai zo haurin da aka haɗu da Khidir da Annabi Musa, ga Yusha'u mai kifi. To yanzu nan kuma fantalaka ɗayan biyu, imma an tafi an bar Yusha'u, dan maganar ba ta sabace ba, ba shi a ciki, imma kuma yana nan. Haka Ƙur'ani yake, kuma ko tsari irin na masarhiya ai haka take. Idan ba ka ko kana wuri in ba kai a cikin tsarin sin ɗin ba za ka fito a ciki ba ko? Ga su can ai masu masarhiya. Da ka ko da Yusha'un yana wurin, saboda muhimma ɗin a nan ba shi a ciki, bai fito ba. To shi yasa fantalaka sai suka tafi, ko da yana ciki an make shi cikin tafiyar. Sai suka tafi hatta iza rakiba fi safinati, har lokacin da suka hau wato cikin jirgin ruwa, kamar yadda Imam Bukhari ya fidda hadisi cewa sun zo bakin ruwa suna neman jirgin ruwan da za su hau su tafi.
Suna cikin wannan neman jirgin ruwan, to sai jirgin ruwa ya taho. Su masu jirgin ruwan sun gane Khidir dan shi wurin kai kawansa ne. An ce sai suka ɗauke shi ma ba ko ɗari shi. To shi kenan suka ɗauke shi rakiba fi sakinati. Sai suka shiga cikin wannan jirgin ruwa kharaqaha. Sai Khidri ana shiga bai wata wata ba sai samu wani allon kafaɗar jirgin na gefe ko ɗaya ko biyu, sai da ɗan gatarinsa dama sai ya sare. Ƙala Annabi Musa ya ce a kharaqtaha, ya bawan Allah, yanzu ka nitsar da wannan jirgi. Wa fi qira'atin a kharaqtaha, wa fi qira'atin bi fatahi tataniya warra'i, ko a kharaqata kenan, a kharaqata litugurika kai litagaraka ahalaha, yanzu ka litagaraka ahaluha, yanzu ka keta wannan jirgin dan ahalin jirgin ya zama ka nutsar da su dan sun nutse, ko kuma litugurika ahalaha dan ka nutsar da ahalin jirgin, ko ya zama ahaluha shine fa'ili ko kuma shine mafa'uli ne. Haka yanzu kai annabin Allah sai Khidir kai sai ka keta wannan jirgi, sun ɗauke mu watakila ba a biya kuɗin ba, ko kai baka biya ba, ko da ni na biya, kuma sai a keta musu jirgi saboda duk mutanen kawai su halaka. To laqad ji'ita bai laruma da cewa ya faɗi wannan ba, sai ma ya haushe ce laqad ji'ita shay'an imra, kai ka zo da abu babba abin ƙi. A ina ne abin ƙin? A shari'a ta. Haka take. Annabi Musa ya manta cewa ya ɗauki alƙawarin ba zai magana ba, ko? Amma a nan kamar Ubangiji na so ya nuna mana cewa alkalamun nazari shay'un wal kalamu tadbiqi shay'un akhara. Mutum yayi magana kuma haƙiƙa yana da nufin tsayawa kan wannan magana da yayi wani abu ne, in an zo wurin aiki kuma wani abu ne daban fa. Haka ka'idar take. Da yawa abin da yake furta a baki wanda an yi niyyar yin sa kuma ana so a yi shi yana da yawa, amma sai an zo muhallin yin sannan sai ka ji yana ga da yawa wani shine in mutane sun shiga musiba shine mai iya ba da haƙuri, ya iya ba da haƙuri, amma Allah ya kiyaye ka ran da ta same shi, shi ma sai ya zo a bashi hakurin. Ai da yawa za ga ya manta. Shine fa yake cewa yanzu kai Allah ya kaddara maka abu ba za ka kalli Allah ba kuma. To nan kakka so, to kakka damu dan kaga haka. Haka lamarin yake, kalamun nazari shay'un wal kalamul waqi'i wat tadbiqi shay'un akhara. To shi sai Annabi Musa yayi magana ya ce zan tsaya ba zan magana ba, to da yaga abin magana kuma sai ya kasa shiru din, sai yayi magana. Me ya faru?
قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا.
To a nan dai shi ma kaga a wannan ayar wadda ta wuce dai ai muna da ɗaukar abin izina. Na farko kenan a cikin kayan wani ko haƙƙin wani ko dukiyar wani a shiga a yi wani abu ko da ba izininsa ba, in an san wannan abin shi ya fi kyau gare shi, ko kuma yana dosar wani abin da zai zama na halaka ne ko makamancin wannan. Dan yanzu abin da shi Khidir yake nan, ya yi amfani da dama da sani da yake da shi, ya yi wani abin da shi a zahirin abin ɓanna ne, amma kuma shi ne gyara wannan, kamar yadda za mu ji a gaba. Kaga wannan yana daga cikin wannan hikimar kenan. Kuma lalle a nan Annabi Musa ya nuna mana shafaka, domin shi tausayi ne ya ja shi iya wannan maganar, kuma yana da gira a cikin keta abin da ya zama in dai abin da ya san a shari'arsa ba daidai ba ne, to ba zai iya shiru ba. Wannan shine abin da ya ɗauke shi, domin ya san ɓannatar da kayan mutane a shari'arsa ba daidai ba ne, kuma shi aka yi yanzu, shi yasa ya yi magana. To me Annabi Musa ya ce? Ko ka ja? Ƙala, me Khidir ya ce kai da Annabi Musa ya magana sai ya ce ƙala, ya ce alam aqul innaka lan tastati a ma'i sabara. To kaga magana ta gazgatuwar magana ta yazo tun da wuri, tun da farko ma Ba na gaya maka dama can cewa ba za ka iya da samun tsayuwa akan haƙuri da irin aiki da za ka gani a wurina ba? Ban gaya maka wannan ba? Kaga wannan wani darasi ne na farko. Kamar ya ce ai na gaya maka ba za ka iya haƙuri akan abin da za ka gani na tasarrufi na ba, dan kayan ilimin ka a jakarsa daban, irin kayan ilimi na jakarsa daban. Ni na ɗaukowa daga irin kayan ilimi na ne, kai kuma na san irin kayan da suke cikin jakarka, kai kuma in ka ɗauko wannan karo za mu ba za mu shirya ba. Shi sa na ce kai mun shiru abin da duka gana yi har sai inda kaina nema magana. To me ya faru? Me Annabi Musa ya ce bayan ya ji wannan?
قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا.
Allah sarki, Annabi Musa ya ce, ya ƙala ya ce wa Khidir la tu'akhizni bima nasitu, ya dan uwa bawan Allah, kar ka riƙe ni da abin da mantawa ne, mantuwa na yi. Na san na ce din zan yi haƙuri kuma na san ban yin ba, amma kar ka riƙe ni da mantuwa ne. Darasi na mantuwa nan kenan, annasi gairu mu'akhas fi shar'i, amma fi haƙƙin lahi. Wasu suka ce hatta fi haƙƙin gairi. Ga lauya na ya dago ya kalle ni, na ce hatta fi haƙƙin gairi. Dan aka ce hatta fi haƙƙin gairi, ai za a sha shiga cikin haƙƙin mutane a ce mantawa ne. Amma a haƙƙin Allah mantuwa a shari'a uzuri ce, idan mantuwa ta gaske ce, ba mantuwa ta ganganci ba. Akwai ta ita ma kala kala ce. Ko haƙƙin Allah ta ganganci Allah zai kamo da shi dan ya san da ganganci kai. Akwai kuma ta gaske, to wannan Allah ya yi uzuri, rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. To haka yake. To nan shi ma Annabi Musa na ba da uzuri cewa la tu'akhizni, ya dan uwa, kakka riƙe ni bima nasit, da abin da mantuwa na yi, wala turhiqni min amri usra, kada ka dora min abu mai wahala a cikin tafiyar mu mana. Abin da yake roƙo kenan. Kaga a nan ma kuma ana son malami ya dan dinga tausasawa ko? Eh, to.
فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله. قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا.
Shikenan annabi Khidir ya haƙura, ya ce to mu ci gaba da tafiya. Fanɗalaka, sai suka ci gaba da tafiya. Bayan sun fito daga cikin jirgin ruwa suna tafiya hatta idza laqiya gulaman, sai kuma sai suka haɗu da wani yaro matashi wanda bai kai haddin balaga ba, faqatalahu. Kawai Khidir sai ya gilla yaron. Malaman tafsiri kamar yanzu nan shi ma malamin tafsiri ya ce an ce kila yanka shi da wuka, ya kwantar da shi ya yanka shi da wuka, wakila iqtala ra'sahu, wakila kawai cire kansa yayi, wakila daraba ra'sahu bil jidari, wakila kawai ya buga kansa da bango ne. Amma dai Qur'ani bai faɗi kaifiyar yanda aka yi kisan ba, sai dai kawai mun ji fanɗalaka hatta idza laqiya gulaman faqatala, fanɗalaka faqatala. Daga ganin yayan bai wata wata ba sai kisa, saboda wannan fa'in guda biyu. Suna tafiya yayin da yana kallon yaron, kuma yaron Allah ya kira shi gulamu ne fa, ƙaramin yaro ne, faqatalahu, sai ya kashe shi. Annabi Musa na kallo. Ya zo a hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal gulama alladhi qatalahu al-khidr ubi'a kafiran. Wannan dan da Khidir ya kashe an halicce shi tun farko a azal kafiri zai taso, Allah ya sani. Kuma iyayensa iyakan matuƙar waliyan Allah ne. Kuma in ya taso ya kai munzalin balaga da zai zama abin da ya zama, to iyayen tsananin sansa da suke yi zai iya jan su su ma su zama kafirai. Kawai Allah ya ce a kashe mun shi kawai. Annabi Khidir ya kashe shi. Kala Annabi Musa bai iya haƙuri ba, sai ya ce wa Khidir aqatalta nafsan zakiyatan, yanzu ka kashe rai tsarkakakka. Me yasa ce tsarkakakkiya? Saboda bata kai haddin balaga ba, sa mata littafi ba. Yanzu ka kashe rai tsarkakakkiya wanda bata kai haddin takalifi ba, bi kuma gaire nafsin, ba tare da ta kashe rai ba. To wataƙila a shari'a Annabi Musa Idan ƙaramin yaro ko ƙaramin yaro ne ya kashe rai, in dai wani ya kashe, za a iya kashe shi. Shi a shari'a sul haka, tunda ce qatalta nafsan zakiyatan ko bi gairi nafsan, idan da bi nafsin nefa da kaga za ba wani abu. In ka kashe ran da bai kashe kowa ba, kuma ga ta ƴar ƙarama, laqad ji'ita shay'an nukura, kai ka zo da lamarin da yafi wancan muni, ka zo da abu mummuna, an karu min al-awwali, shi yafi ma muni daga wancan. Ko da yake wasu suna cewa da shay'an imra da shay'an nukura wanne yafi zama mafi muni? Wasu sun ɗauka wancan yafi mafi muni, imra ɗin yafi nauyi, yafi mafi muni, wanda Annabi Musa ya fara saki. Me yasa yafi mafi muni? Saboda a can ai idan da an tashi halaka, mutum nawa ne zai halaka? Ai da yawa, nan kuma mutum ɗaya ne ya halaka. Saboda haka shay'an imra da shay'an nukura, ka zo da abu mummuna, can ne mafi munin kenan. Wasu ka ce a ina, ai shay'an nukura shine mafi muni, domin nan ita mutuwa ce mu haƙaƙa, can kuwa ya iya waye tangal-tangal jirgin ya tsaya. Yawa, to kaga shi yasa ya zama wancan ya fi sauƙi kuma akan wannan. Allahu alamu dai ya dai yi magana kawai, amma da aka ce kai yayi magana, ya yi magana. To kuma nan kaga akwai ka'ida ta cewa babba wanda yake sananniya, ana ije sharri ƙarami da sharri babba da sharri ƙarami. Shi aka yi a nan. Kisa ba mai daɗi ba ne ba, ba abu ne mai kyau ba, amma zai jawo babban sharrin da ya wuce shi. Shi yasa sai aka hau ƙaramin dan a kiyaye babban. Wannan ƙa'ida ce a cikin qawaid na fiqihu. To ya aka yi malam, shi kuma malam Khidir me ya ce akan wannan kuma?
قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا.
Ƙala, sai Khidir ya ce wa Annabi Musa, alam aqul laka, yanzu ban ce maka ba innaka, sai ya da can alam aqul innaka kawai ya ce. Nan kuma tunda ya ƙara yin magana, magana ta biyu, an baka uzuri ka ƙara, to sai ya ƙara ƙarfafawa, alam aqul laka, kai fa na gayawa cewa kai ba za ka iya haƙuri ba, ba na gaya maka ba dama ba za ka iya haƙuri da tafiya da ni ba, sai ya ƙara laka, domin ya warware alƙawari har sau biyu kenan. To me Annabi Musa shi kuma ya ce?
قال إن سألتك عن شيء بعدها حتى قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا.
Ƙala, Annabi Musa sai ya ce lallai kan na san mun yi alƙawari da kai ba zan yi magana ba, na yi, ka ce min kada in sake yi, to kuma na sake yi. To in sa'altuka an shay'in ba'daha, idan na ƙara magana bayan wannan, duk abin da ka yi bayan wannan marar, to falatu sahibni, kakka tafi da ni, tafiya ta tsaya, na yadda ko ba kakka ce zan bi ka, shikenan. Qad balagta min ladunni ko min laduni uzra, ka samu cikakken hanzari a kaina, lalle kayi min hanzari, ko kuma na san kayi min, na san abin da kai min, ka samu uzuri daga wurina, ba ma sai ka ce kai ka ce wani abu ba, a ni da kaina ne wa kaina uzuri. In har na sake magana to tafiya ta ƙare. To ai kaga malami zai iya a wuce, tunda ne wannan magana ai ta yi ƙarfi, wannan sharadi da ya ɗauka wa kansa ai yayi ƙarfi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi da Ubay ya rawaito bin Ka'ab yake cewa, a nan ne yake cewa Allah ya ji kan dan uwa Annabi Musa, da ya haƙura bai sa wannan uzurin, ya sa wannan ragamar wanda ya ja ta tinga wanda daga ita ta ƙare ba, da ya hakaito mana labarai da yawa mun sha ilimi. To
فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما. فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا.
To, fanfalaka suka ci gaba da tafiya, hatta idza ataya ahla qaryatin, Har suka zo ahalin wata alƙarya. A nan Ƙur'ani bai faɗi alƙarya ba, a can hadisai da suka ingantattu ma da suka yi magana akan kissa ita Khidir da Musa ba su faɗi alƙaryar ba, amma an samu sunayen alƙaryar daga wurin malamai na tarihi haka, an ce ita ce Antakiya sunanta kenan. Istadama ahlaha, da Annabi Musa da Khidir sai suka nemi ciyarwar waɗannan alƙarya, mutanen alƙarya. To gaba ɗaya suka ce su ciyar da su, a wani wasu ba'arinsu dai kenan. Sai suka nemi cewa baƙi ne mu, muna neman abinci. Istada ma ahlaha, abinci suka nema. Hasan shi abinci duk wanda ya neme shi to buƙata ta gasgata akan wannan. Amma wani abu daban, ko kuɗi ko meye ko meye, duk an ka zo faɗa kuɗin mota, kuɗin me, wannan wani abu ne daban. Amma abinci ya zama shi ake nema, to haja ta gaske ce. To su da suka je abincin suka nema. Fa abau an yudayyifuhuma. Kaga Allah bai ce sai suka ki ba su abinci ba, ba ce fa abau an yud'imuhuma ba, a'a, an yudayyifuhuma, ba ma abincin ba, suka ki ba su kowace irin wato mafaka ta bakunci. Ko a akwai haƙuri ba abinci amma ga ruwa, to ruwa ba su ba su ba. A ga dan wuri ku zauna kafin ku yi gaba, duk wannan yana daga cikin harkar bakunci. Sai Allah ce fa abau an yudayyifuhuma. Da haka a nan Alqur'ani ya sawwara mana irin tsananin lalata da rowa irin ta waɗannan mutanen garin. Ko yaya na bakuncin su ba su iya karɓarsa ba, domin akwai bambanci tsakanin ba da abinci da kuma bakuntarwa. To ba su yi kowane guda ɗaya ba. Me faru? Abau an yudayyihu ma qala Qatada ci sharrul qura allati la tudayyifu dhaifa, sharrul qura allati la tudayyifu dhaifa. Alƙarya, in kana so ka san alƙarya mara mutunci, wanda ba sa saukar baki. To kaga in dai kun ji haka kuke, wanda suke haka sai a gyara. Saukar baki alama ce ta karamcin mutanen garin. To kuma lallai ba za a ce kowane gari ba sa saukar baki gaba ɗaya ba. Shi kuma saukar daraja daraja ne, wanda suka fi iya saukar baki to shi kuma sun fi mutuncin da karamcin. Kaga ko a nan Najeriya ai akwai garin da ake musu taken da iya saukar baki. In kana zuwa komai ya kake, to duk yanda shi kuma yake, to sai ya kawo maka abin da in Allah da ya hafafa maka daga halin da kake ciki. Zaka ci, zaka sha, ko ya je dan nemo ne ya kawo. Amma wani da ya zo sai a kama hira, wani hira bako ya zo, shi kuma ga kunya bako, in ba wanda an saba sosai ba ce kai wani ni ya zaka fara yin magana, je ka kawo wani abu, sai ta binka kawai haka. Don haka bakunci dai, karɓar bakunci wani abu ne muhimmi, tunda a nan ma kaga Allah ya aibata waɗansu mutanen gari da rashin karɓar bakunci. Fa wajada fi hajidaran, wannan garin da aka ƙi karɓar bakuncin Annabi Musa da Khidir, sai Annabi Musa da Khidir suka samu wani bango gashi yuridu an yanqadda, shi bangon yana so ya faɗi. To a nan ne malaman balaga da waɗansu malaman kuma suke rikici. Su malaman balaga suka ce a nan majazi ne. Me majazi? To ai irada sai mai tunani. Bango yana so ko yana nufin, to bango yana da nufi? Ai mutum ne ko abu mai rai shine yake da nufi. To a nan kuma Allah ya abbara cewa bango yana nufi ya tsage. To malaman balaga sai suka ce a nan majazi ne. Me ake nufi da nufi a nan? Bango ya tsatsage wanda ne take nuna alamar zai faɗi. Kamar kai yanzu a gane alamar zaka miƙe, da ka ɗan zaka yunkura sai a ce kana nufin tashi, saboda me? An ga alamar nufin tashi. Ko a ga zaka ɗaga ƙafa a ce kana nufin tafiya. Kaga an baka fara tafiya ba amma ka nufa tunda ka yi motsa zaka ɗaga ƙafa. To shi ma bango da ya fara tsagawa sai a ci tsagewa, sai a ce ya fara nufin faɗuwa. To wannan suka gani tsaga ɗin. Amma wasu malaman suka ce ina ba mu yadda ba, mu nan a bashi kan hakika. Bango yana da irada, tunda Allah ya faɗa yana da irada. To abubuwan da irinsa irin bangon da Allah ya gaya mana shi a nan ba za mu ce nan majazi ba ne. Yanzu ba Allah ya ce fama bakat alaihimus sama'u ba wal ardu, sama ba ta yi musu kuka ba, Saboda an san sama, kamar yadda Imam Ali dan Abi Talib radiyallahu anhu yake cewa idan mumini ya mutu, wurare guda biyu suna kuka da mutuwarsa. Wurin da aikinsa yake hawa sai su ga ya tsaya, wannan hanyar an toshe ta, an rufe ƙofar saboda mai aikin ya mutu. To sai ya kuka a sama shi wannan wurin. Ƙasa kuma inda bawa yake sallah yake zikiri sai ya zama ya mutu, sai wurin ya kuka dan mai zikiri ya tafi. To fa ma bakat alaihimus sama'u shine wannan. To kuka a nan ba ya fi magana ba ma? Har ma ba ya fi irada ba? Da irada da kuka wanne yafi? Da nufi da kuka. To tunda Allah ya tabbatar da kuka ga sama, to dan an tabbatar wa shi wannan nufi wani abu ne? To kuma ka manta hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa ni wallahi na san wani dutse a Maka da in zan wuce yake cewa a dawo lafiya, assalamu alayka ya rasulullah. To nan ma ba a yi magana ba. To shi ba mai rai ne yake magana ba, anan shi ba mai haka. To din kun manta da wannan, kun manta da kututturan dabino da ya dinga kuka gunda gunji, kowane irin ƙato ba zai iya wannan gunjin ba, saboda Annabi ya rabu da shi. Sai da Annabi ya zo ya rungume shi, ya lallashe shi, ya shashsheka, sannan ya bari. A saboda haka suka ce a bar haƙiƙa a matsayinta, wannan ba wani majazi, Allahu alamu kuma. To waje lafiya jiraran yuridu an yanqadda fa aqama, suka samu ainihin gini zai faɗi, sai Khidir sai ya riƙe shi zai tasgada, da bai yi haka ba da ya faɗi, shine maganar. Amma zuwan Khidir wurin da ya kalli ginin sai ya yi da karama, ginin ya tsaya yanda ba zai faɗi ba. To me zai faru? Me Annabi Musa ya ce? Ƙala lau, ko ka ja ne? To ƙala, sai Annabi Musa ya ce laushi ita nan ba irin waccan magana yi ba, amma duk da haka ai da yake da sharadi. Sai da ka so fa lattakhatta alaihi ajra, mutanen nan zamu zo basu ba mu abinci ba, basu ba mu abin sha ba, baƙunta ma mu dan zauna basu ba mu ba, katangar su za ta faɗi kuma ka tada ita. Ai da ka zo kawai abin da zaka ce su kawo kuɗin aiki. To kaga wannan ai ba challenging bane, shawara ce yake bayarwa, mu dan karɓi wani abu ko ma rage wani abu, tunda mutanen nan ba masu kirki bane, bare a ci mu musu kirki. To amma dai duk da haka a wajen shi Khidir ai caye fala tasalni an shay'in, wannan ya ƙunshi fala taqul shay'a, karka ce mun komai duk abin da kaga nayi. To kuma dama kan mu manta Annabi Musa ya kafa sharadi da kansa, ya ce in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni, in na ƙara cewa wani abu bayan wannan maganar da ne ta yanzu, kar ka tafi da ni. To shikenan shi ko Khidir sai ya riƙe wannan a matsayin hujja. Anan sai ya ce hadha, wannan abin da ya faru daga gare ka.
قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تسطع عليه صبرا.
Kala sai Khidir ya ce to wannan abin da ya faru yanzu yanzun nan da wannan maganar rabuwa da ni da kai taso, kuma da ma kai ka faɗi haka, da ni da kai shi kenan, kuma sai sallama, lokacin rabuwa yayi. Sa'unabbi'uka, amma kafin mu rabu da kai da sanu zan sanar da kai bi ta'wili ma lam tastati alaihi sabra, da fassara da bayanin abin da yake wuce a baya gaba ɗaya, in gaya ma dalilin da yasa dinne ɗaya bayan ɗaya kowanne, in gaya ma abin da ka kasa haƙuri ka ji daga gare ni da ba sai ka tambaya ba ka dinga magana. To yanzu zan gaya ma shi. To kun ga da muna cewa kissa za ta kammala gaba ɗaya, ba zai yi ba. Mu ma nan za mu tsaya, firaqu baini wa bainakum.
Alhamdulillah, an saurari karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan channel namu na Tazkiya TV daga bakin babban shehin malaminmu a Sheikh Dr. Nasiru Abubakar Goron Dutse, wanda muka kawo muku, wanda na nan shine na rana 6 ga watan Ramadana a wannan shekara ta 2023, shekara ta 2023 kenan.
Tare da fatan Allah Ubangiji ya sa mu yi amfani da duk abubuwan da malam ya karanto mana a cikin Alƙur'ani mai girma. A ci gaba da zamowa da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamanmu daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa tare da nasiha ga al'ummar musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.